Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, akwai azuzuwa daban-daban da muke karanta a wannan ainihin channel mai albarka: ajin koyon karatun Hausa, ajin koyon karatun Turanci, da ajin koyon gina magana da Turanci, da ajin koyon karatun Arabi. To a yanzu za mu fara da ajin koyon karatun Turanci domin mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun darussa domin farfaɗo da darajar ilimi. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji na koyon, wato ma'ana aji na how to read in English language, aji na how to read in English language, in English language in a simple way, in a simple way. In ba manta ba, muna ambatan nan wurin a matsayin class 2 lesson, class 2 lesson 27, class 2 lesson 27. Idan mai sauraro bai manta ba, wannan aji an duƙufa ne wajen karantar da waɗanda suka iya karatun Hausa yadda ya kamata, ba su iya karatun Turanci ba, domin a nusashe su ko a rinƙa koyar da su yadda za su iya karanta kalmomin Turanci a sauwaƙe. To abin da ke faruwa a wannan aji, idan mai sauraro bai manta ba, a wancan darasi mun yi sentences na wasalin Y da AY, a AY da AI, inda suke ɓullowa a sautin A, kuma mun yi su, mun yi sentences ɗinsu. To a yau darasin da ke da za mu yi yanzu shine akwai wasu abubuwa ne da suke ba mai koyo wahala a karatun Turanci. Idan sun gan su sukan rasa me za su kira su da shi. Ga su nan, misali da PH da kuma GH, PH da GH. Masu sauraro ko masu koyon karatun Turanci, idan sun gansu suna samun wahala wurin karanta kalmomin Turanci yayin da su irin wayannan harfofi suka ɓullo a ciki. To shine za mu bi su ɗaya bayan ɗaya domin mu ma mai koyo bayani cikin sauƙi inda zai dinga fahimtar su idan ya gansu a kalma. Ba ruwan shi da wahala, sai ya dinga gane abin da ya kamata ya faɗi kai tsaye. To yadda abin yake shine za mu fara da wannan PH. PH yana ba da F sound. PH yana ba da F sound a karatun Turanci. Saboda haka idan mai koyo gani, insha Allahu ba zai sha wahalan fahimtan abin da ya kamata ya rinƙa faɗi ba. To yadda abin yake shine, na farko idan ka ga PH a kalmar Turanci, sautin F za ta baka. Shine na sa muku da F sound. To misali ga kalmomi da suka shafa ka. Na farko akwai alphabet. Alphabet. Ba za ka ce al, alf sai kuma ka ce ha bet ba, a alphabet fa kenan. Sai kuma orphan. Orphan. Ba za ka ce orphan ba, sai dai orphan. Sai kuma elephant. Elephant. Sai pharmacy. Pharmacy. Sai kalma na gaba, emphasize. Emphasize.
Sai kalma na gaba, phone, phone. Sai phonic, phonic. Sai graphic, graphic. Sai physical, physical. Sai muna da, ok, iyakacin su kenan da na rubuta. Ba wai su kenan ba, wayannan kusan an tsokalo kaɗan daga ciki ne. To bari mu karanta mai koyo ya ji da kyau. A kana haɗo shi da kusan abin Allah ko? PH aka ce F sound, ma'ana sautin F. Elephant, I, alphabet, kalman farko, alphabet, orphan, elephant, pharmacy, emphasize, phone, phonic, graphic, physical. To mai koyo da kala zai ji duk sun ba da sautin F a cikin wayannan kalmomi din. To bari mu je na gaba. Sai mu je GH, G, GH. H shi ma yana ba da F sound, F sound a kalmomin Turanci da dama. Bari a gyara manajin ɗin Allah. GH yana ba da F sound. Bari a dawo da physical ɗin nan nan. Physical. GH shi ma gives F sound. Idan ka ga G, idan mai koyo ya ga GH a kalmar Turanci, musamman a ƙarshe, yana ɓullo a ƙarshen kalma, zai baka F sound, wato ma'ana sautin F. Sautin F shine F sound, ma'ana sautin F idan ya ɓullo a ƙarshen kalma. Misali, ga kalma na farko, tough, tough. Sai cough, cough. Ba za a ce cough ba, sai dai cough. Sai enough, enough. Sai kalma na gaba muna da rough. Sai muna da laugh, laugh. Bari maimaita saboda mai koyo ji da kyau inda shi GH ɗin yana ba da F sound. GH gives F sound, ma'ana GH yana ba da sautin F. Tough, cough, enough. Ba za a ce enough ba, sai dai enough zai ba da sautin F. Rough, laugh, laugh, ma'ana dariya. To yadda ake rubuta su kenan. So da haka mai koyo idan ya kalla da kyau zai samu sauƙi wurin fahimtar inda zai karanta su, domin na sha samun tambaya akan yadda za a karanta kalmomi wanda suke da irin wayannan GH ɗin a cikinsu. So da haka ga shi na abu mai sauƙi, mai koyo idan ya kalla da kyau zai ji inda wayannan suke ba da wannan ainihin sauti a wayannan kalmomi da aka rubuta su. Da fatan za a fahimta. Sai wata sanarwa ta musamman ga ainihin masu bibiya ta, da kuma in kai baƙo ne a wannan a channel mai tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru, shine akwai ainihin aji da aka buɗe a WhatsApp ga duk mai sha'awa. Wato karatu ne kamar gani gaka. Idan kana sha'awar karatun Turanci ne ko karatun ko koyon gina magana Turanci ne ko karatun Hausa, to ƙofa a buɗe take a wannan aji na WhatsApp. Ga namba waya nan nakan sa shi a ƙasan bidiyo ɗin, da zaran ka gani kana iya tuntuɓa na ka ji ƙarin bayani.
Domin kana yin rijista a wannan aji, insha Allahu ana fara maka darasi da yardan Allah. Allah ya ba mu sa'a, sai na ji ku. Yawwa, to shikenan, yanzu za mu je inda shi F ɗin yana ba da kuma wani salo na daban, GH ɗin. GH a wasu kalmomi yana ɓullowa, sai ka ji ainihin mai koyo ya rasa inda zai ya faɗe su. To yanzu insha Allahu za a sami ainihin mafita akan wannan wahala insha Allahu. Yadda abu yake shine, a wasu kalmomi shi wannan GH ɗin nan za ta baka shiru, shine silent. Ma'ana za ta baka shiru. Shiru na nufin cewa ne ba za ka faɗi sautin shi ko sautin su a wannan kalman ba. Za dai ka ji su kawai shiru ne, sai dai inda wani harafi a gaban shi, musamman yana ɓullowa da T, to sai ka ɗaure T ɗin, ba ruwanka da GH ɗin a wajen karantawa. So da haka yanzu za mu bi su ainihin su ma ɗaya bayan ɗaya, kalmomin da aka rubuta su, domin mai koyo ya gansu inda ake karantawa. Ma'ana silent shine yin shiru a yayin da ka ga wani harafi da aka ce ka yi shiru a kai. To yanzu za mu fara karanto su da kyau, a rubuto su da kyau muna karanta muku. Akwai kalma da mai haka, mai wannan. Idan mai koyo yana karatu zai dinga yawan ganin irin wannan kalma. To inda za ka kira shi ne za ka ce true. To kaji ba za ka ji sautin wannan GH ɗin an faɗe shi ba. To kun ga an yi shiru akan shi, ne silent. Za ka yi shiru akan shi, ina ƙara maimaitawa, wato za ta zama silent. Ba za ka ce true ba ko true ba, a true. Shikenan ka gama da shi. Sai kuma wannan kalma. Ita kuma ana ce mata though, though, though. Sai kalma na gaba. Although, although. Shi kuma yadda za ka kira wannan kalma, although. Sai even though, even though, even though. Wayannan kalmomi tabbas suna yawan ba masu koyon karatun Turanci wahalan karantawa. To daga yau in Allah ya sa yadda an samu mafita ta yadda za ku samu sauƙi. Sai taught. To ga su wasu kalman kuma inda shi GH ɗin yana ɓullowa da T a ƙarshenta. Sai dai ka ce taught, taught. Ba za ka ɗaura GH ɗin ba, sai dai kawai ka ɗaura T kai tsaye ya zama taught. Sai brought, brought. Ga shi nan shi ma ya rubuta mu mai koyo ya gansu da kyau. Wato past tense ɗin bring, idan an riga an kawo abu shine ainihin brought. Shi kuma nan think, idan an riga an think tunani, idan an riga an yi tunanin shine zai zama thought. Ga shi nan. Duk da dai wayannan da za zo mu yi su a baya, to amma idan mun zo yi za ka samu sauƙin karanta su cikin sauƙi. Za mu zo mu yi mu fassara, riƙa fassara muku dinga ganin su yadda ya kamata bakin gwargwado. Sai mu zo mu sami caught, caught. Za ka ji GH ɗin ba a faɗe ta ba, amma za ka ɗaure T ɗin kai tsaye. Caught. Shi kuma kamawa, in an riga an kama. Sai taught. Shi kuma wannan na koyarwa ne, teach. Idan an riga an koyar shine taught. Sai sought, na nema kenan, seek, sought. Kamar an ka nema abu, seeking, seek. To idan an riga an nema, sought. Sai bought, na siye. Idan mai koyo sai yana sane zai ji kana cewa buy, buy a kasuwan ka sai wani abu. To idan an riga an siya, wasu ba su san yadda za su yi su faɗe shi da Turanci ba. To shi ne ake kiran shi bought. Ga shi nan, bought. Kowa ya ji ka ce bought ɗin nan, ya san kana nufin an riga an sai wani abu ne. Sai kuma ought, Ought, ought. Idan mai koyo kalla da kyau, bari mu karanta mai da kyau ji. GH yana ba da silent, ma'ana yana in an gan shi sai dai a yi shiru, ba za a faɗi sautin shi ba. Ba kamar nan da ya ba da sautin F ba, nan shiru za ka yi. Aka ce a true, true, though, although, even though, taught, brought, caught, taught, sought, bought, ought. To bari maimaita domin masu koyo su ƙara jin su da kyau don su ƙara fahimtar yadda abubuwan suke. Ta saboda mai koyo ya fahimci abin da kyau. PH ana a ce yana ba da F sound, ma'ana sautin F. Kamar yadda na suruta su a nan sama, PH da GH irin sautin da suke bayarwa. Nan muna da alphabet, orphan, elephant. Ba sai lallai ka ce elephant ba, a elephant kawai, tunda PH ɗin sautin F zai baka, ba ruwanka da wani wai ka ɗaura P sai kuma ka karanta ha daban. A'a, a sauwaƙe: elephant, pharmacy, emphasize, emphasize, phone, phonic, graphic, physical. To sai muka zo GH, shi ma muka ga yadda suke ba da wani sauti daban. GH gives F sound a idan ya ɓullo a ƙarshen kalma. Shi kuma irin waɗannan ga yadda suke ba da F sound ɗin nan. Na farko akwai tough, tough. Ba za ka ce talk ba, sai dai tough, cough, enough, rough, laugh, laugh. An ji wannan kenan. Sai muka zo wani GH ɗin wanda yake ba da silent, ma'ana sai dai in ka gan shi shiru za ka yi, ba za ka faɗi sautin shi ba idan ya ɓullo a wayannan kalmomi kamar yadda aka rubuta su. Wasu ɓullo a ƙarshe GH, wani kuma ya ƙare da T a ƙarshe. To shine za mu yi bayanin su a sake karanto su dalla-dalla domin mai koyo ya ji. Nan GH ɗin ne a ƙarshe, za ka mata shiru, ba za ka faɗi sautin ta ba. Nan GH ɗin ya ɓullo a ƙarshe da T a ƙarshe, to nan direct za ka wuce ne ka ɗaura T idan ka zo karantawa, ba ruwanka da wahalan ainihin a ɗaura GH, sai dai ka ɗaura T ɗin kai tsaye. To yanzu zan kara sake maimaita su mai koyo ya saurara da kyau. A muka samu true, though, although, even though, taught, mai T a ƙarshe kenan, taught, brought, caught, taught, sought, bought, ought. To da fatan an ji irin yadda aka karanto waɗannan kalmomi masu PH da GH mai ɓangare bayani biyu, tunda shi PH na shiga bayanin shi F sound kawai yake bayarwa. Shi ko GH bayan ya ba da F sound a wasu kalmomi kamar yadda aka rubuta su a nan, to kuma ya zo ya ba da GH silent, wanda shi GH ɗin shiru za ka yi a yayin da ka gan shi a karatu wayannan kalmomi ɗin. So da haka mai koyo akwai buƙatan ya natsu ya gane wayannan, ya riƙe su da kyau, sai ya gane wayannan masu GH silent, wanda GH za ka yi shiru a kansu, ba za ka faɗi sautinsu ba. Shi ma mai koyo ya fahimce su, ya gane irinsu, da zarar ya gansu ya iya karanta su yadda ya kamata. So da haka ina fatan masu bibiya ta a wannan ainihin aji sun fahimci irin yadda na yi wannan bayani a wannan darasinmu na yau mai albarka, kuma da fatan sun fahimci yadda ainihin wannan abu yake suke bayar a ba da sautuka a kalmomin Turanci daban-daban. A wannan aji mai albarka na How to Read in English Language in a Simple Way, Class 2, Lesson 25, kuma da fatan an fahimta yadda ya kamata. Kuma ina godiya da bibiyata da ake yi da addu'o'i masu kyau da ake yi min. Ni ma ina ma kowa fatan alkhairi. A har kullum naku Ashir Umar A mai wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Suka da ke YouTube channel. Idan kai bako ne, a kowane lokaci muna roƙon ku yi mana subscribe, ku danna mana like, ku danna alamar ƙararrawa domin samun daman ganin dukkan darasin da muka ɗora a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru. Kar a manta da wannan sanarwa da na bayar na ainihin aji na WhatsApp. Duk wanda yake da sha'awa, ga lambar waya ta nan, zai ɗauka ya kira domin ya ji irin yadda ake gudanar da karatu a wannan tasha, a wannan ɓangare na aji na WhatsApp, domin shi ma nan ana ƙaruwa sosai a wannan ainihin ɓangaren aji. Da fatan an fahimta sosai yadda ya kamata. Sai na ji ku insha Allahu. Kar dai a manta, ga namban waya na nan a 090 39 67 65 66. Sai na ji ku. Na gode.